A sauraro, za dai ku ji yadda rikici ya ɓarke tsakanin ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram da kuma ƙungiyar 'yan tada ƙayan bayan nan ta ƙungiyar ISWAP. Yayin da rikici ya ɓarke gami da ɓarin wuta, aka hallaka dubbannin 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP. Ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram sun ƙwace manyan sansanonin takwarorinsu na ISWAP da ke Abadam a jihar ta Borno. Wannan lamarin ya sanya Imam Abu Musab Albarnawi da wasu manyan kwamandojin ISWAP fecewa don tsiratar da rayukansu. Ma'ana dai ba su tsaya sun yi jihadi kamar yadda shugaban 'yan Boko Haram, wato Abubakar Shekau, ya tsaya suka fafata har ƙungiyar ISWAP suka kashe shi ba. A daidai lokacin da ƙungiyar Boko Haram suka fara ramuwar ganya kan ƙungiyar ISWAP, sai ga manyan-manyan 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP ɗin sun fara fecewa suna tserewa zuwa cikin dajika. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda barin wutan ya ɓarke game da manya-manyan kwamandojin 'yan bindigan, kwamandojin 'yan ƙungiyar ISWAP ɗin suka fara arcewa daga cikin dajika. Isa muke so don Allah da ku tsaya ku saurari wannan rahoton har ƙarshe, ku ji yadda barin wutan ya ɓarke tsakanin 'yan ta'addan. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Na cikakkun rahotannin. Ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram sun ƙwace wasu manyan sansanonin mayaƙan 'yan ta'addanci na ISWAP da ke Abadam a jihar ta Borno. Wannan na zuwa ne a sakamakon mummunan arangama da suka yi a yankin arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya, maso gabas na tafkin Chadi, wanda ya tsiratar da Imam na ISWAP Abu Musa Albarnawi da sauran kwamandojinsa suka arce zuwa cikin dajika, saboda barin wuta ba za su iya tsayawa a yi wannan fafatawan da su ba. Ci gaba da kai farmaki sansanonin yana samun jagorancin shugaban ƙungiyar ta 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar Boko Haram, wato Abu Umaima ko Bakura Doro, tare da wasu manyan kwamandojin 'yan ta'addan da mayaƙansu, ya janyo wa mutuwar sama da 'yan ISWAP 100 a cikin mako ɗaya. Cikin mako ɗaya dai an kashe 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar ISWAP aƙalla sama da mutum 100, game da ƙwace tarin makamai da kuma wasu tarin alburusai, wanda kai masu sauraro idan muka sako muku bidiyon ko kuma hotunan sai abin ya matuƙar girgiza ku. A ina 'yan ta'adda suke samun tarin wa'innan makaman da yake girgiza nahiya gaba ɗaya? Mummunar farmakin ya fara ne ranar 30 ga watan Disamba shekara ta 2022, bayan tsagin JAS sun kai farmaki kan ma'adanar makaman ISWAP a Tumbun Allura, Kurnawa da Kangar, inda suka fi ƙarfin mayaƙan ISWAP bayan musayar wuta ta sa'o'i 14, wanda ya janyo mutuwar mayaka masu yawa. Don asali dai tsagin JAS su ne dai suka fara kai farmaki kan makaman ISWAP a Tumbun Allura, Kurnawa da kuma Kangar, inda suka fi ƙarfin mayaƙan ISWAP, yayin da aka kwashe kusan aƙalla sa'o'i 14 aka yi ana barin wuta, wanda ya yi sanadiyar mutuwar manya-manyan 'yan ƙungiyar tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP. A wani makamanciyar arangama ta ranar 2 ga watan Janairu, Ali Ngulde da Amir Jaish na JAS ya jagoranci kwamandoji biyar da suka hada da Muke daga Mandara Mandara da kuma Ali Gana daga Ngauri, sai kuma Abban Tukur daga Mantari da kuma da Mai Musari da Abu Isa da Mantari da kuma Abu Isa, inda suka farmaki ISWAP tare da hallaka da yawansu tare da tarwatsa ababen hawar na ƙungiyar 'yan tada kayan baya ta ISWAP. Haka zalika, a ranar 8 ga watan Janairu a wannan sabuwar shekara ta 2023, mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram sun farmaki wani sansanin ISWAP wanda ke arewacin Kayowa da kuma Tumbin Gini, inda suka hallaka akalla mayaƙan ISWAP guda 35, yayin da wasu mayaƙan da yawa suka jikata, wasu kuma suka tsere da munanan raunuka a jikin nasu. Majiyoyin sirri sun sanar da Zagazola Makama cewa mayaƙan Boko Haram sun fatattaki mayaƙan ISWAP ta wuraren Kangarwa da kuma Dogon Cuku tare da hallaka wasu. Haka zalika, majiyoyin sun ce manyan kasuwannin ISWAP da ke Tumbin Gini sun ja sun ƙwace su, yayin da aka yi garkuwa da 'yan mata huɗu da ake zargin matan mayaƙan ISWAP ne a ƙauyen Kaula.
Halin da ake ciki dai yanzu dai, ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta ISWAP suna cikin kwasan kashin a hannu, kamar dai irin yadda suka gallazawa ƙungiyar ta Boko Haram a shekaru baya da suka wuce. Domin a halin da ake ciki dai yanzu dai, fadda barin wutan hata da garkuwa da matan 'yan ISWAP ɗin 'yan Boko Haram ɗin dai suke a ƙauyen Kaula. Majiyoyi sun ce ƙwace sansanin tsarin ISWAP da suka hada da wuraren makamansu da ababen hawansu ya tursasa mayaƙan ISWAP ɗin har da kwamandojinsu da suka hada da Abu Musab Albarnawi suka tsere don gudun rasa rayukansu. Sun tsere ne domin neman mafaka da kuma gurin da za su fake. Majiyoyi sun ce Albarnawi ya tattara komatsansa tare da komawa kudancin jihar Borno, wuraren Gol da kuma Tillariya a ƙaramar hukumar Dambuwa, inda Abu Shuwa ya karɓe su. A halin da ake ciki da yanzu dai, wato Abu Musa Albarnawi yana can yana zaune ne cikin nadama da kuma ciza yatsa, inda 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin suka samu nasarar tarwatsa sansaninsu game da kasuwanninsu da kuma guraren da suke cin karnukansu babu babbaka da kuma guraren da suke kashe al'umma waɗanda ba su ba su gani ba. Abu Musa Albarnawi ya tsere da wasu tarin mayaƙan nasa yayin da suka garzaya Gol da Tilariya a ƙaramar hukumar Dambuwa, inda wani kwamandan wanda kira da suna Abu Shuwa ya karɓi bakuncin nasu sakamakon irin barin wuta da ruwan bamaman da ƙungiyar ta Boko Haram suke zazzaga ƙungiyar ta ISWAP. Dubbannin al'umma da dama suna ci gaba da jin daɗin irin wannan arangama da kuma rashin jituwa tsakanin 'yan ƙungiyoyin ta'addan guda biyu, wato ƙungiyar 'yan ta'adda ta ƙungiyar Boko Haram da kuma ƙungiyar 'yan ta'adda ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP. Domin waɗannan ƙungiyoyin guda biyu su ne dai suka jima suna addaban ƙasar ta Najeriya. Asali dai ƙungiyar Boko Haram ne ita karan kanta ƙungiyar ISWAP ɗin daga cikin ƙungiyar Boko Haram ɗin aka ware ta tun a shekara ta 2009. Ƙungiyar Boko Haram suke ci gaba da addaban ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar da kuma gabashin ƙasar ta Najeriya. Daga bisani dai aka ci gaba da addu'o'i har Allah ya fara haɗa kawunan 'yan Boko Haram da kuma ISWAP. Allah ya fara sanya musu rashin jituwa, suka fara yakan junansu, har ƙungiyar ISWAP ɗin ta samu nasarar kashe kasuwar guman ɗan daban ɗan kasuwar guman ɗan ta'addan da ya jima yana addabar Najeriya, wanda ya yi suna a duniya ma baki ɗaya, wato Abubakar Shekau. Tun daga nan dai ƙungiyar ta Boko Haram ta fara samun cikas da kuma samun rashin nasarori da kuma yadda suke bayani akan cewa jihadi suke. Daga nan Allah ya fara nuna musu cewa ba fa akan jihadi suke ba. Ƙungiyar ta ISWAP suka ci gaba da kashe mayaƙan ta Boko Haram. Sai dai su ma mayaƙan ta ISWAP a lokacin da suka fara farwa al'umma da kuma suka fara kashe mutanen da ba su ba su gani ba, da kai hari gidan Kuje, wato babban prison da ke babban birnin tarayyar Abuja, da kuma tare jirgin ƙasan da ya taso daga Kaduna zuwa Abuja a daidai ƙauyen Katari. Su ma dai yanzu a halin da ake ciki dai Allah ya fara ba wa 'yan tada ƙayan ba ta ƙungiyar Boko Haram nasara. Allah ya ba su dama, su ma yanzu suna ci gaba da gargazar ƙungiyar ta ISWAP. Shi yasa masu sauraro muke so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan rashin jituwan da yake tsakanin ƙungiyar Boko Haram da kuma ISWAP da suke ci gaba da kashe junansu. Shin wani irin fata kuke yi wa wa'annan ƙungiyoyin? Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Mun dai san kun san ƙungiyar Boko Haram, kuma kazalika kun san ƙungiyar ISWAP, kun san irin ta'addancin da suka aikata a doron ƙasa. Shi yasa masu sauraro muke so mu ji daga gare ku, shin wani irin farin ciki da kuma jin daɗi kuke ciki sakamakon wannan rashin jituwan da suka samu yaƙi ya ɓarke tsakanin nasu? Muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyi.